Wannan kasafin kuɗi bai da wasu bambance-bambance da kasafin kuɗi da aka dinga yi tun daga 1999, domin kasafi ne wanda yake ɗauke da gibi mai faɗi. Duk waɗannan kasafi na baya za ka ga babu cikakken tasiri da suka yi akan inganta rayuwar al'umma. Saboda haka shi ma wannan kasafin kuɗin, kamar na baya, za ka ga cewa al'umma ba su ba shi muhimmanci ba da za a bar duk abubuwan da ake a saurare shi. A wannan za ka ga bayanan da aka yi na kuɗaɗen da aka samu na shiga gaba ɗaya a 2025 ba su wuce tiriliyan 19 ba, amma kuɗaɗen da gwamnati ta batar sun wuce tiriliyan 25. To ya aka cike gurbin abin da aka batar ɗin wajen tiriliyan 6? Kaga bashi kenan aka ciwo. To wannan yana nuna cewa abin da za a sa rai fa kenan idan an shiga 2026, kuma idan ka kwatanta da abin da za a samu da abin da za a kashe, kaga akwai wawulan gibi wajen tiriliyan 23.8. To kaga cin bashi dai da ake kukan ya yawa dole zai karu a 2026, domin shi gibi na kasafin kuɗi za ka iya cike shi ne kawai idan ka faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiganka kuma ka rage shirye-shiryen da kai na ɓatar da kuɗi akan abubuwa daban-daban. Wannan kasafin kuɗi na shekarar 2026 bai da wasu muhimman bambance-bambance da kasafin kuɗi da aka dinga yi a baya tun daga 1999 da aka fara mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu, domin kasafi ne wanda yake ɗauke da gibi mai faɗi, kasafi ne wanda yake ɗauke da bayanai na wuraren da za a fi baiwa muhimmanci, kuma yana ɗauke da ɗan bayanai akan ayyukan da aka yi a baya bisa ga doron kasafin kuɗin da aka yi na shekarar da ta wuce, wato 2025. To kuma dai kasafi ne dai again wanda 'yan ƙasa galibi ba su ma damu ma su saurari ma me ake faɗa ba, saboda ganin yawancin kasafin kuɗin da aka ta yi a baya ba a ga tasirinsu ba. An yi bayani, an yi fassaran kasafin kuɗin wanda minista na bajet yake yi, da duk abubuwan da ya kamata a yi an yi, kuma an kai gaban majalisa an ajiye. Amma da ƙarshe dai duk waɗannan kasafi na baya za ka ga babu cikakken tasiri da suka yi akan inganta rayuwar al'umma. Saboda haka shi ma wannan kasafin kuɗin, kamar na baya, za ka ga cewa al'umma ba su ba shi wani muhimmanci ba da za a bar duk abubuwan da ake a saurare shi da tunanin cewa zai ƙunshi wasu abubuwa da za a yi wanda su inganta rayuwarsu. To idan ka duba kuma alƙalaman lissafi da aka zuzzuba a cikin wannan kasafin kuɗi, an yi a shi shugaban ƙasa ya bayani akan abin da ya faru akan kasafi na 2025 da ake yanzu, wanda yana ƙunshe kuma da abubuwan da ba a yi ba, musamman na ayyukan raya ƙasa na 2024 wanda aka shigo da su cikin wannan shekara ta 2025, wanda wannan kuma yana ba da haske ne akan cewa fa wasu ayyukan da aka shirya a kasafin kuɗin 2025 wanda ake aiwatarwa yanzu za a ɗauke su ne a shigar da su cikin 2026, wato wannan tsarin kasafin kuɗin da aka yi. To a wannan za ka ga bayanan da aka yi na cewa kuɗaɗen da aka samu na shiga gaba ɗaya a cikin 2025 ba su wuce tiriliyan 19 ba, kuɗin shiga da gwamnati ta samu gaba ɗaya. Amma kuɗaɗen da gwamnati ta batar a kan bisa ga doron kasafin kuɗi na 2025 sun wuce tiriliyan 25, wanda tiriliyan 25 ɗin nan kaso 60 ne bisa ɗari na abin da ake tunanin za a ɓatar a 2025 ɗin, wanda har a zuwa ƙarshen kwata na uku, wato ƙarshen September ta wannan shekarar, an ɓace da wannan kuɗi, wanda kaga ya nuna cewa wato a wannan watanni guda 9 daga January zuwa September kuɗaɗen da aka ɓatar sun fi kuɗaɗen da aka samu a ƙasa.
To ya aka cike gurbin abin da aka batar ɗin wajen tiriliyan 6? Kaga bashi kenan aka ciwo aka cike wannan gurbi. To wannan yana nuna cewa abin da za a sa rai fa kenan idan an shiga 2026, wanda shi wannan kasafi na 2026 kuma ya nuna ne cewa kuɗaɗen da za a ɓatar akan capital expenditure, wato ayyukan raya ƙasa, da recurring expenditure zai kai tiriliyan 58.2. Bayan kuma abin da ake sa ran za a samu na kuɗin shiga daga kowane hanya na samun kuɗi, ba wai haraji kaɗai ba, har da su sai da ɗanyen man fetur, abin da ake so a samu total ɗinsa shine tiriliyan 34.3. Kuma idan ka kwatanta da abin da za a samu da abin da za a kashe, kaga akwai gibi mai wawulan gibi wajen tiriliyan 23.8. To wannan shine zai ɗan baka tsoro cewa fa cike wannan gibi zai sa lalle lalle gwamnatin ta ciwo bashi, tunda dai ba ta da shirin ta ga ta gaftare waɗannan abubuwan da ake sa ran za a yi, musamman na recurrent expenditure, wato kuɗaɗen ɓatarwa domin gudanar da harkokin gwamnati, wato abubuwan da suka shafi albashi, suka shafi recurrent, suka shafi overhead da sauran wasu abubuwa dai wanda suke na riƙe gwamnati ne da kuma daɗaɗawa ga shugabanni da suke riƙe da gwamnati a hannunsu. To kaga cin bashi dai da ake kukan ya yawa, to ana ganin cewa dole zai ƙaru a cikin wannan shekara ta 2026 saboda wannan giɓin da ake da shi. Domin shi giɓi na kasafin kuɗi za ka iya cike shi ne kawai idan ka faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiganka kuma ka rage wato shirye-shiryen da kai na ɓatar da kuɗi akan abubuwa daban-daban. Kaga sai ka ga daga ƙarshe ma abin da aka samu ya zo ya fi abin da ake shirin kashewa. Amma in ko ba za ka yi haka ba, to sai dai ka je ka ciwo bashi. In kuma ka ce ba ka ci bashi ba, to ayyukan raya ƙasar ma ba za ka iya yi ba. Domin a wannan kundi da shugaban ƙasa ya gabatar ya nuna cewa kuɗin da fa za a ɓatar domin biyan basussukan da aka ci a baya ya ma fi kuɗin da za a ɓatar wajen harkar biyan albashi, hidimomin gwamnati wato overhead da sauran wasu abubuwa da ba na raya ƙasa ba ne. To kaga wannan shi ma wani abin tsoro ne, tunda idan har kuɗin har bashin da aka ci wanda yake da ruwa a kai, kuɗin da za a ɓatar ya fi kuɗin da za a ɓatar wajen biyan albashi da kuɗin overhead ayyuka daban-daban na gwamnati. To kaga ka san cewa dai cin bashi dai zai ci gaba, kuma za a kai ga ma cin bashi domin recurring expenditure ɗin, ba wai lalle sai akan capital expenditure ba wanda suke magana akan raya ƙasa. Sannan kuma kaga ɓangarorin da gwamnati ta ce za ta fi baiwa fifiko a wannan tsarin tattalin arziki, in ka duba kuɗaɗen da aka ware musu, su na farko dai tsaron ƙasa da kuma samun security a cikin ƙasa, wato defense da security. Da defense, yadda dai babu wata ƙasa da zo ta kawo mana hari a ƙyale ta, sai an kau da ita. Sannan kuma wannan tashin tashina da ake samu a ƙasa na rashin zaman lafiya, to a nan wancan ta shirya za ta ɓatar da tiriliyan 5.4. Shine na farko wanda za a biyo fifiko. Sannan na biyu kuma su ne ayyukan gine-gine, tituna ne, gadoji ne, ajujuwa ne, asibitittuka ne. Gwamnatin tana sa ran ta kashe wajen tiriliyan 3.6. Sannan kuma sai ɓangaren ilimi da ake sa ran a kashe tiriliyan 3.5, sai kuma harkar lafiya wanda ake sa ran a kashe tiriliyan 2.5. Kaga waɗannan su ne ɓangarori guda huɗu wanda ita wanda kasafin kuɗi nuna cewa su ne jigajigan abubuwan da ake so a yi na tabbatar da zaman lafiya a ƙasa, bunƙasa rayuwar al'umma da kuma ƙarfafa ƙoƙarin Masana'antu da shauransu, don ka tanadar musu yanayi mai kyau wanda za su dinga ba da gudunmuwa wajen yin kayayyaki da za a sayar a kan farashi mai rahusa. To sannan kuma wani abu da wannan kasafin kuɗi ya nuna shine yashi na kuɗin da ake sa ran za a samu domin yin abubuwa daban-daban. Ya dogara ne akan abubuwa muhimmai guda uku, su ne ake cewa basic na wannan kiyashi ɗin, wato turakun da za a duba wajen wannan kiyashi ɗin. Na farko akwai farashin gangan man fetur, wato ɗanyen man fetur ba tatacce ba. Sun sa akan cewa kowane ganga ɗaya za kuɗinta zai iya kasancewa dala 67, 64.8 a cikin wannan shekara da za a shiga 2026. To kaga wannan turki na wato sa shi kasafin kuɗi ya yi ƙwari ko ya nakasta idan farashin fa ya zo ya yi ƙasa da haka. Haka za ka ce saboda wasu dalilai a kasuwar duniya man nan ba zai kai daraja ta kai dala 64.8 ɗin nan ba, watakila a ce dala 60 ko dala 55 da sauransu. To wannan zai girgiza kasafin kuɗin gaba ɗaya, musamman ɓangaren samun kuɗin shiga da kuma ma ɓangaren expenditure ɗin, saboda in babu kuɗin ba wani expenditure da za a yi. Shi ma cin bashi yana da limit ɗinsa. Akwai lokacin da in yi ma yawa, in ka je wajen masu ba da cin bashi ma ba su baka ba, ko kuma su gintaya maka wasu sharaɗai zafafa wanda in ka bi su to za ka ƙare ma kamar ka zama bawa ne a gare su. To na biyu kuma shine gangan man fetur ɗin nawa za a iya fito da shi, za a iya haƙowa a kullum. Sai suka ce a kullum ana sa ran a dinga haƙo 1,840,000 kowane rana. Shi ne za a kai ga cimma wannan ta kuɗin shiga da ake sa ran za a samu. To idan kuma ba iya haƙowan hakan ba fa, ko kuma OPEC suka dage suka ce ga quota ɗin da aka baku, kada ku wuce 1,500,000 ko 1,600,000. To kaga wannan shi ma zai iya shafan ingancin wannan kasafin kuɗi. Sannan kuma sun a ciki an sa ita kanta dala da sauran ƙasashe, kuɗaɗe na ƙasashen waje da ake musaya da su. To a ɗauki je dala a ci aka sa a cikin wannan kasafin kuɗi cewa ana sa ran a shekara mai zuwa dala ɗaya ba za ta wuce naira 1,400 ba. To wanda ka ga kusan abin tsoro ne. Ƙoƙarin mu 'yan ƙasa muna sa ran mu ga cewa darajar naira ta farfaɗo yadda ma dai dala ba za ta wuce kamar a ce naira 1,000 ba, ko ma 800 ko 500. To kuma a ce gwamnatin da kanta ta ce tana ganin cewa darajar dala a shekara mai zuwa zai tsaya ne akan 1,400. Kaga wannan yana nuna cewa kamar babu wani hope na cewa darajar naira zai farfado idan aka kwatanta da dala da sauran kuɗaɗe na wasu ƙasashe. To da kaga su ne abubuwa guda huɗu, abubuwa guda uku da suke zama jigajigai ko tura ko wajen ƙarfin kasafin kuɗi na ƙasa. To kamar yadda na faɗa, idan waɗannan aka samu wani ɗan rauni a cikin kowane daga cikin su ukun nan, balantana ma a ce biyu daga ciki ko ma ukun gaba ɗaya, to za ka ga kasafin kuɗi yana tangan-tangan. Wayannan buri da ake da shi na a samu kuɗin da za a zuba a kan tsaro, a kan gine-gine da ƙere-ƙere, a kan harkar ilimi, harkar lafiya, to zai wahala a cimma burukan da ake so. Abin da kawai za a yi watakila shi ne a koma a je a ciwo bashi domin yin irin waɗannan abubuwa. To kaga a taƙaice dai waɗannan su ne abubuwan da shi kasafin kuɗin nan ya ƙunsa. Illa dai kuma shi shugaban ya nemi 'yan ƙasa su daɗa haƙuri, su jure ɗan wahalhalu da ake fama da su a matsayin za su zama tarihi. Abin da yake so dai a bashi haɗin kai wajen ganin cewa ya kawo ci gaba mai ɗorewa da duk 'yan ƙasa suke fatan su samu.
Kuma ya nuna cewa da shi wannan kasafin kuɗi kasafi ne wanda zai kawo abin da Turawa suke cewa consolidation, wato daɗa ƙarfafa yunƙurin da ake na ci gaban ƙasa, sannan kuma zai daɗa inganta jajircewa na 'yan ƙasa da tattalin arzikin, sannan kuma zai kawo wato bunƙasar tattalin arzikin da kowa da kowa zai amfana. Shi sa ya kira shi a matsayin Budget of Consolidation, Renewed Resilience and then Shared Prosperity. To kaga wannan maganar renewed renewed ɗin nan, shi kan shi shugaban ai da kalmar da ya yaƙin neman zaɓensa shine renewed hope, cewa a daɗa farfaɗo da inganta burin 'yan ƙasa, kowa ya zama dai yana da kyakkyawan zato cewa komai zai kyau, abubuwa za su inganta, tattalin arziki zai bunƙasa. To amma abin takaici da shi ne shi cikin wannan kasafin kuɗi za ka ga waɗannan abubuwa guda takwas wanda shi shugaban ƙasa ya sa a matsayin eight point agenda, wato jadawalin da zai amfani da su wajen inganta tattalin arzikin Najeriya in aka zaɓe shi a zaɓe na 2023, da ga ba su shigo ƙarara an gansu a cikin wannan kasafin kuɗin ba yadda shi kasafin kuɗin zai tabbatar da su. Wataƙila a fassara da kuma ƙarin bayani da shi minista na bajet zai yi, wataƙila a ga waɗannan abubuwan. Kaga a cikin wannan ajanda, abubuwa guda takwas na ajanda na shugaban ƙasa, na farko shine a ce an yi magance yunwa, food security, magance yunwa a Najeriya. A cikin duk wannan kasafin kuɗin babu wani bayani da zai nuna mai da mai za a yi a ga cewa an ci ƙarfin yunwa a Najeriya. Na biyu kuma maganan poverty eradication, wato kau da talauci, fatara da talauci gaba ɗaya, ba ma wai rage talauci ba, kau da shi, eradication. To kaga a wannan tsari na wannan kasafin kuɗin 2026 sai ka ga kamar an mamance da abin. Babu wasu tanade-tanade da suka nuna cewa in aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, za a iya kau da talauci a tsakanin 'yan Najeriya a cikin wannan shekara ta 2026. Sannan kuma yana daga cikin wannan ajanda ɗinsa shigar da matasa da mata cikin hada-hadar tattalin arziki. To shi ma dai ba za ka ga wani abun ƙarar ya fito a ciki ba. Sannan akwai magana access to capital, yana cikin ajandar shi guda takwas, cewa 'yan ƙasa za a ƙoƙarin a sama musu hanyar da za su kai ga bunƙasa jari ko kuma samun ma jari, yanda za su fito da baiwan da Allah ya ba su su yi harkar cinikayya domin ba da gudunmuwa ga ƙasa, domin sama mutane aikin yi da kuma ganin cewa 'yan ƙasa kowa ya samu abin yi, ba wanda yake zaman banza. To access to capital ɗin nan ta ya za a samu? Ana ta maganganun kawai kuɗin shiga da kuɗin ɓatarwa akan project, babu wani bayani sosai akan yadda za a inganta sana'o'i da masana'antu da ake da su, daga 'yan mitsi-mitsi har zuwa ƙanana har zuwa matsakaita har ma manyan ma. To amma dai bayanin da shi minista zai yi akan fito da niyyar gwamnati a cikin wannan kasafin kuɗi shine zai nuna wannan. Sannan kuma akwai magana ma akan fighting corruption, wato yaƙi da cin rashawa da hanci a Najeriya. Yana cikin wannan 8 point agenda ɗin. Sannan kuma ga su issue na cewa a sami economic growth da job creation, wato bunƙasan tattalin arziki da kuma samun aikin yi. Abubuwa dai guda takwas wanda kusan 'yan Najeriya ma ba su san su ba. Ana maganar renewed hope, ba san cewa a cikin renewed hope ɗin kuma akwai point guda takwas wanda su ne ake so a tabbatar an yi renewing, an inganta su domin inganta rayuwar al'ummar ƙasa. To waɗannan su ne abubuwa dai da suke muhimmai a cikin wannan kasafi na kuɗi na shekara mai zuwa da shugaban ƙasa yake sa ran 'yan majalisa su sahale masa ya aiki da su. Yanzu kuma su 'yan majalisa za mu jira mu ga ya za su tsefe waɗannan Abubuwa na cikin kasafin kuɗin, su tattauna su, su cire na yarwa, su ɗauki na ɗauka, su kuma nuna yadda za a iya a cimma burukan da aka sa akan waɗannan abubuwan guda huɗu da sauran abubuwa da za su kawo ci gaba mai ɗaurewa a ƙasa. Sannan kuma kuɗaɗen da ake sa ran za a samu ya za a yi, kuɗaɗen da ake sa ran za a kashe ya za a rage wannan expenditure ɗin domin a rage kuma gibi da ake samu a kasafin kuɗin, wanda wannan zai taimaka wajen rage cin bashi da ake sosai a ƙasar. Salamu alaikum.